Manya suka same ni cewa su fa kullum suna Turai, suna Turai, suna can, suna can. To kuma yanayin rayuwar da suke yi, suna nesa da iyali, kuma yuyuwan faɗawa zina yana da matuƙan ƙarfi a cikin rayuwarsu. In dan ba su wata ƙofa mana za su iya ɗan yi aure na ɗan lokaci, to Allah ku duk abin ku ba mutu'a ba. Mu'akkat. Kace ku je ku yi abin ku, wallahi ya fi. Bai auren na lokaci, illa kawai shi ba mut'a ba. An san bambancin mut'a da mu'akkat ko? Gara kai aure na ɗan lokaci. Za ka yi wata 6, 7, sai kai aure na wata 6. Na'am.
Na'am.
Bambancin su kawai. Bambancin su kawai. Mut'a, idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau. The agreement, aure za mu yi na daren yau kaɗai, misali, da ba ta sadaki shi kenan ya aure ta. Wannan wajen malaman Shi'a ya halatta, da wasu ma ɗaiɗaiku, duk da ya zo ya zama ijma'i. Ya zama ijma'i a cikin malaman sunna cewa babu, amma gaskiya gaskiya akwai malaman sunnan da suka tafi a kan shi sosai da gaske a baya. To amma shi azzawajul mu'akkad da dukkan anasu, amma shi a ran shi, a ransa bai ba a sa shi cikin sharadi ba lokacin. A niyyansa auren na kwana 2 ko na sati 2 ne misali, a niyyansa, amma ba a sa a cikin siga ba cewa za a auren kwana kaza. Ne kawai bambanci. Na? Da, na ɗa? Kaman ɗa kenan? A'a, to shi kenan ɗansu ne mana. Rabo ya shiga ɗansa ne, ɗan halal ne. Larabawa kare ka san mutane. Abin da ake ko da yake irin wannan fatawan ba a so a yi shi, an so a bar shi ya zama fatawar lalura. Sai mutum in ya zo kai da shi ya maka tambaya sai kai masa, dan kar abu ya zama fitina kuma. Amma wallahi larabawa da su ma suke da fitinan auren mata daidai ɗin nan, yawancinsu suna tafiya wasu ƙasashe sai su yi irin wannan auren, sai su je Sudan ko Misira ko Morocco, larabawan kare duk in ka ji zai je hutu ba da iyalinsa ba, to zai je ne sai ya aure ya ɗan yi wata 5, 6 da matar, sai ya bar ta ya koma ƙasansu. To amma dai ko yaya dai, ko yaya akwai alaman tsoron Allah cikin wannan. Ko ba haka ba, dan Allah ya ji tsoro kar ya faɗa wa abin da Allah ya hana, ya nemi wani abu wanda a ganinsa mafita ne a shari'ance. Kuma mugun kishin matan ya haifar da ake wannan. Da a ce ba a sa kuyud da tsawafin da sauransu ba, kila da ba a sami wannan matsalolin. Na?
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa laysa al-ilm an kathratir ruwaya walakin al-ilm an kathratil khashya. Ba wai ilimi ba ne mutum ya zama ma wai yana da tarin hadisai, bare ma a ce tarin takaddu ko kwali. Shi ilimi shine mutum ya yawaita tsoron Allah. Masu maganganu a media game da shi Prof. Ibrahim Makari, galiban idan irin waɗannan abubuwa sun faru, to mutane ba sa duba shi wanda ya fara tsogalo rigimar, sai kai da ka fito kake so ka yi gyara akan abin da shi yake ƙoƙarin batawa. To a kai ne yanzu baka sa zama lafiya, kai ne yanzu mai raba kan musulmi. Ana fa zaune lafiya, ana zaune lafiya, kawai mutumin ne ya ɗauko wannan kadiya. Kuma za ku lura daga cikin abin da na fahimci wannan mutumin, wato shi zallan karatu baya wadatar da shi. Yadda kowane malami zai zauna ya karatu a yada shi, in kaga an yada karatunsa wanda kake iya ji yana trending a social media, to abin da zai farraka kan musulmi ne ko abin da zai baiwa maɓannata dama su wataya. Kuma dama malamai sun kashi gida uku: akwai ulama'ud daula, akwai alimul lid daula, akwai alimul lil umma, akwai alimul lil milla.
Akwai malamin da yana yin fatawa ne daidai da sarran masu mulki. Mai masu mulki za su bashi, 'yan siyasa, ya ba su fatawa daidai da tasu. Akwai wanda kuma yana yin fatawa ne mai jama'a suka raja a kai, sai kuma ya faɗa abin da zai wa jama'a daɗi su yabe shi a social media ko a majalisoshi. A'a, wani kuma alimun ne lil milla, shi yana yin fatawa ne daidai da abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma na lura cewa wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid dini. Da haka Annabi ya ce wanda Allah yake nufi da alheri ne yake fahimtar da shi addini. Kwata-kwata ku yi haƙuri da kalmar da zan faɗa. Prof. Ibrahim Makari ba faƙihi ba ne. Kuma baya duba almasalih da almafasid. Ana yin fatawa bi hasbi zarfu zaman wal makan, duk ana yin fatawa akan wannan. Sannan ana yin fatawa bi mura'atil masalih wal mafasid, ta fuskan duba maslaha da mafsada, ta fuskan duba saddu zari'a. Idan na yi fatawa, wannan fatawar a irin wannan zamanin me za ta haifar da sauransu. A baya Prof. Ibrahim Makari ya je wata fatawa ya halatta wa karuwai sana'arsu, yayin da yake cewa idan mace ta matsu, tunda an cire tallafi, lokacin da aka cire tallafi na man fetur aka shiga bala'i, yake cewa bid darura ana iya zuwa a yi zina, mace ta yi zina. So kaga idan wannan abin law kana khairan ma sabaquna ilaihi, in wannan abin gaskiya ne, so Prof. Ibrahim Makari za a iya zuwa kai maka ba da yarka, zan zo ka ban yarka. Kaga shikenan sai mai auren almu'akkad ko mutu'a ce ko waye ne ma, duk da dai ƙarshen magana sa yayi tafsiri. Amma abin da nake so mai da hankali akai shine, Prof. Ibrahim Makari, mata sun nema fatawa a wajenka. Ga abin da wasu mata suka nema su ma a ba su na fatawar daidai da abin da zai zama maslaha gare su, kafin mu zo mu duba maganganun da malamai suka yi a gurguje.
Wani sabon fatawa da ya fito na maza. In suka yi tafiya suna da mata a nan, sai suka yi tafiya suka je wani guri, za su iya auren wasu for that month za su yi, sai su sake su. Su kuma matansu na nan su ma za su iya auren wani, in mijinsu zai dawo sai su sake su. Ko su matan, okay, matan nan duwatsu ne, shi namijin ne kawai yake da feelings a jikin shi, matan shi zai iya bari. Akwai mazan da suke barin matansu shekara 3, shekara 4, shekara 5. Akwai namijin da shekaran shi 10 da aure, amma saboda yanayin aikin shi bai fi sau 10 ya zo gurin iyalin shi ba, kuma wani ko wata ɗaya ɗaya bai ba. Ita matan dutse ne, ba fatawan da ya fito ya ce to ita ta za ta iya samo wani namiji mai jeka ka dawo, jeka ka dawo, amma ga shi zai yi ɗan watanni zai iya samo mace su zauna for that month. For that month. So mata yanzu sun zama tools, abun wasa. A yi wasa da su a sake su, a yi wasa a sake su. Wallahi na ɗauka da safe, saboda na ji fatawar nan jiya, na ɗauka da safe zan zo in ga ko ina ya ɗauka an ruɗe yanda in ƴan fim suka yi abu ake ruɗewa. Sai na tuna, au, mata fa aka ce ba su da amfani. Ba su da amfani, a aure su a sake su na ɗan kwanaki. Ok, in an ce wa'inda wanda suka haɗa macen da wannan ta yarda cewa za a aure ta a sake ta for watanni, to ita na gida fa da take zaune. Ni shine na ita ce damuwa ta, wanda take zaune a gida. Yanzu mu ma dan Allah a ƙara ɗan duddubawa, ba za a rasa ba. A samu ita ma macen, ko za a samu yanda ita ma za ta ɗan samu wani miji for months ɗin. In mijin ya zo, ba a ce mijin, in mijin zai zo za ta sake shi. Sai ta je ta yi pregnancy test, ba cikin wani, shikenan. Amma in abu addini ne, ya kamata a tsaya a addini. Haramun ne haramun ne, halali ne halali ne. Mata sun zama tools,
Saboda irin haka za ku ga dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan a ƙara kimanta mata. Dan yanzu haka ma ba auren mutuwa ake ba, ku kalle yadda aure ya zama a yau. Wasu ma yanayin da suke auren ma ba su ba bambanci da auren mutuwa. Dan wani yanzu ya auri mata uku ya sake, ya auri wata ya sake, ya sake auren wata ya sake, sai kuma ka zo ka ba da wannan fatawar. What do you expect? Ka ce a'a, ai lalura ce. To su ma yanzu matan gashi nan suna nema ka sake neman musu fatawa wanda ta dace da su su ma, inda su ma suna cikin lalura. Idan har ma'aunin ku shine dan kar a yi zina, su ma mata ai ma'aunin kenan, su ma ai bai kamata su yi zina ba, ko su a'a su mazan ya halatta su kare kansu, su matan bai kamata su nemi hanyar kare kansu ba. Addinin musulunci addinin adalci ne, kuma addini ne da ya ginu akan duba da maslaha da mafsada. Da haka Prof Makari, wannan fatawar da ka fitar wallahi ba alheri ba ne ga al'ummar musulmi. Wasu sun ɗauko fatawar Daurawa, ita ne da ke so dama muhallin shahid din cewa Daurawa ya kawo magana Ibn Abbasin kan cewa shi yana nan akan wannan ra'ayi. Maganar Daurawa ba magana ce ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Dan gashi nan a cikin wannan littafi kafin kawo wannan fatawar ta Daurawa. Wannan Sharhu Sunna ne ta Barbahari, kuna iya ganin ta. To wannan Sharhu Sunna, mai littafin na ya rasu a shekara ta 329, kaga shekarun da yawa. Maganar shekara wajen sama da 700 ake da rasuwansa. Barbahari hijira shekara 320 da wannan da tara. Ga jawabin da ya kawo a cikin littafinsa game da auren mutuwa, inda yake cewa hazihi mas'alatun fiqhiyya walakin ata biha li'anna laha ta'alluqan bil aqida, har zuwa ƙarshe inda yake cewa kanatil mut'a ja'iza fi awwal al-islam thumma harramaha an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwat Khaybar. Da farkon musulunci halal ne, daga baya annabi haramta a ghazwat Khaybar, thumma abaha yawma fathi Makka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta ta ran da aka yi fathu Makka, thumma haramaha tahriman mu'abbadan, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta ta haramcin har abada. Fa hiya awwalan kanat halalan, da farko halal ne, thumma hurrimat thumma ubihat, tana aka haramta sannan aka zo aka kuma a halatta, thumma hurrimat ila al-abadi, sannan aka zo aka haramta ta baki da wa ajma al-muslimuna ala tahrimiha wa annaha nikahun batil. Duk musulmai sun haɗu cewa duk wata aure da yake da alaka da mutuwa aure ce ta da yake lalatacce, wa ijma'ul umma ala tahrimiha lam yukhalif fiha illa shi'a, ba wanda ya saba sai shi'a. Amma kaji a maganar sa yana cewa wai akwai malaman sunnan da suna ganin ya halatta. Yace illa shi'a ja'fariya ar-rafida, sai shi'a ja'fariya rafida su suka kalafa. Dan haka a cikin ma shi'a ba duka ba ne suka yarda da auren mutuwa. Yace humul ladzina khalafu fiha wa khilafuhum la ibrata bihi, sune wanda suka saba, kuma wannan khilafin sabanin nasu babu abin lura a cikin sa, wala qimata lahu, babu kima a cikin sa. Fal ijma'u wan nasu ala tahrim al mut'a wa hiya nikahun batil wa laha hukmu zina. Duk mutumin da ya auren mutu'a to hukuncin shi hukuncin mazinaci ne, inji Imam al-Barbahari a cikin wannan littafin. Magana ko Ibn Abbasin da aka ce shi da yana ganin halaccinta, magana da Daurawa yayi, akwai bukatan Sheikh Daurawa, Allah ta'ala ya kara masa lafiya, ya kara nazari game da wannan fatawar. Domin gashi nan a cikin jawabin Imam al-Baihaqi, wa kharaj al-Baihaqi min tariqi Zuhri qala, ya ce ma mata Ibn Abbas hatta raja an hazihi al-fatawa. Ibn Abbas bai rasu ba har sai da ya dawo ya janye daga wannan fatawar cewa ya halatta a mutuwa. Sannan da dama sahabbai sun ci gyaran sa akan wannan. Yace Ibn Abbas ya ce da kansa ya kawo jawabi daga Imam Tabarani, ya ce kanatil mutu'a fi awwal al-islam wa kanu yaqra'una hadhihi al-aya. Ibn Abbas ya ruwaito, Imam Tabarani ya ruwaito daga Ibn Abbas dai da kuke kafa hujja da shi, yana cewa kanatil mutu'a fi awwal al-islam wa kanu yaqra'una hadhihi al-aya. Musa'ada ana yin ta a farkon musulunci, sai ya zama ana karanta wannan aya, sun kasance suna karanta wannan aya, fa mastamta'tum bihi minhunna ila ajalin musamma. Wa kana rajulu yuqaddimu al-balad laysa lahu bihi ma'rifa fa yatazawwaj biqadri ma yara annahu yafrugu min hajatihi litahfaza mata'ahu wa tusliha lahu sha'nahu hatta nazalat hadhihi al-aya hurrimat alaykum ummahatuhum ila akhir al-aya wa nusika al-ajal wa hurrimat al-mut'a wa tasdiquha fi al-Qur'an illa ala azwajihim amma aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin fama siwa hadha al-farj fa huwa haram. To dan haka kaga ana har zuwa ga aka ce wannan ayar ta sauka, da ana yin ta, amma sai ya zama mutum in ya zo gari gurin da bai san mutane ba, zai auri mata da za ta kan kare mai dukiyarsa da al'amuransa da za ta taimake shi kan sha'anansa, har zuwa lokacin da aka shafe wannan ayar da wannan ayar da Allah ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin.
To daga nan ne aka ce mutu'a fa huwa haramun, ta zama haramun. Haka Tirmidhi ya fitar daga Ali, Imam Ali dan Abi Talib, kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce naha anil muta'atin nisa wa anil luhumul humur wal humur ahliya. Sai ce wato manzo sallallahu alaihi wasallam ya hani game da mutu'a da kuma cin naman jakin wato ainihin gida. Duk dai kaga wannan hujjoji ne da yake bayyana cewa wato cewa shi mutu'an nan haramun ne hatta a wajen Ibn Abbasin, ko da aka rawaito cewa da yana ganin halaccinsa, amma gashi Imamul Baihaqi ya ruwaito daga Zuhuri kan cewa Ibn Abbasin bai mutu ba har sai da ya tabbatar da cewa ya gyara wannan fatawar tasa. To wala Allah ko dai Daurawa yana da wata fatawa ko bai ga wannan jawabin ba, ko kuma ya samu wahami game da ita, amma dai gashi Imam Baihaqi ya ruwaito daga Zuhuri kan cewa Ibn Abbasin ya dawo daga wannan fatawar. Sannan kuma mu fa ba malamai ba ne ma'aunin mu, hujja ce, dan ba zai yi manzon Allah ya faɗa abu ka ce malam wani shi kuma ya faɗa. Ku ne dai kuke iya fifita maganar malaman ku akan wa? Akan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka dan ka kama maganar Daura yanzu, dan Ahlus Sunna ba zai waye ta ba ne. Dan me? Saboda yana da maganar da ta fita Daura, ita ce maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka wannan shine jawabin mu. Allah subhanahu wataala ya samu wani lafiya. Kuma mutanen da suke ganin cewa daidai ne, to ku tuna za ku haɗu da Allah, kuma kowa zai je wa Allah jawabi, da duk wanda suka yi fatawar da wanda suka ɗauki fatawar, za ku yi wa Allah jawabi akan son ranku da kuka bi da kuma ƙoƙarin yaɗa fasadi da zinace-zinace. Batun magana auren ba aka dama shi wannan bambancin su shine sarrahan kamar yadda ya faɗa, amma dai shi ma malamai sun yi saɓani akan halaccinsa, da dama sun tafi akan bai halatta ba. Shine mutum zai auri mace sai ya dinga ji a ransa cewa kwana 2 zai yi ta ko sati 1 zai sake ta. Kaga amma ita bata sani ba, ita a wajen ta aure ne na har abada, shi kuma aure wajen shi aure na ɗan lokaci. Malamai sun tafi akan cewa bai halatta ba, ko da akwai wanda suke ganin ya halatta, amma akwai wanda suke ganin bai halatta ba. To shine bambancin shi da auren mutu'a. Amma auren mutu'a babu saɓani akan haramcinsa. Wannan kawai shine jawabin. Assalamu alaikum.